أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Yanzu dai yadda abin zai fi ganewa, yanzu a ce akwai Hausawa, akwai Sakkwatawa. Hausawa misali, akwai ƙabilu guda biyu a Hausawa. Ƙabilu guda biyu a Hausawa ɗin nan ‘yan uwan juna ne, duk gaba ɗaya ake gaba ɗaya kan addini iri ɗaya. A ce Sakkwatawa suna ɗan uwan juna ne kan addini iri ɗaya. To ƙabila ɗaya nan ta Bahaushe sai ta ƙawance da ƙabila ɗaya can ta Basakkwace, aka zama aminan juna. Ɗayan ma nan sai ta ƙawance da ɗayan ta Sakkwatanci. To kowa yana aboki kenan. To sai ya zama a nan mu a Hausawa misali, ba fa son kai zan yi ba. Sakkwata in suka je ina cewa Hausawa, ce to su menene? Eh, su da ke ganin su ne tushen Hausa ma? Kanawa nake so in ce, ai haƙuri dangi Sakkwatawa. A ce Kanawa da Sakkwatawa ko da Katsinawa. To misali sai ya zama Kanawa ƙabilun nasu bayan ana addini iri ɗaya kuma suna zama na zaman lafiya misali. Amma Sakkwatawa suna da ƙabilu iri ɗaya, su ma addinin su iri ɗaya ne, amma ba sa shiri ƙabilun su. To tunda a nan ƙabila ɗaya can ta ɗau ƙabila ɗaya a abotaka, can ma ɗaya ta ɗau ɗaya. To kun ga tunda can ba sa shiri, to rannan sai can za su faɗa. Tsakanin su can za su faɗa. To sai ɗaya ƙabila a nan ta ce to ai da ƙawata za a yi faɗa. Sai ta shiga wa waɗancan. To ita ma wannan ɗaya ba sai ta ce da ƙawarta za a yi ba ɗayar? Ita ma sai ta shiga wa wancan. To an tashi faɗa, ai dole a cikin nan ku da kuke faɗa tare da Sakkwata Kanawa, za ku yi faɗa kuma da wasu Kanawan a can da suke haɗe da waɗancan. Ko? To kaga wasu za a kashe wasu. Wata in za a haɗu da bakane ya kashe bakane kuma a cikin faɗa. Ko kuma a ciki ba a kashe ba, amma sai ba a kashe ba, amma sai aka kamo ribatattun yaƙi. To a ciki za a samu Sakkwata da Kanawa a kowace ƙabila ai. To in an kamo wannan, sai nan sai mu Kanawa mu ce to a cikin waɗanda aka kamo ribatattun yaƙi, inda da ƴan uwanmu a ciki a nan, nan ban mu lafiya lau muke zaune, nan da ɗaya ce ta shiga can, ɗaya ta shiga nan. To sai mu fitar da kuɗi mu ce a ba mu Kanawan mu. Ku gane? Sai mu fanso Kanawan nan. Ku shine Allah yake cewa a nan, idan sun zo muku suna ribatattun yaƙi, sai kuma ku fanso su. Sai ce wa muharramun alaikum ikhrajuhum. To ai ku fita ku yaƙin da su ma ku kashe su ko ku fitar da su daga gidansu, ba Allah ya haramta muku ba? To me ya kai ku? Kun gane yanzu daidai? To shi sa sai Allah yake musu rarauka ya ce afatuminuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd. Domin an ce musu me yasa to kuke fanso su? Sai su ai Allah ya mana umarni cewa duk inda muka ga ƴan uwanmu mu sa kuɗi mu fanso su. To ai sai a ce ku a to me yasa kuma kuke kashe su? Me yasa kuka yarda ku shiga yaƙi bayan kun san suna ciki? To shi kuma wannan mai amsa. To kaga sai a ce kun yi imani da ba'arin littafi ko ku imani da ba'ari ba. Wanda kuka imani da shi shine Kun yadda fansa ku yi ta don littafin ku yayi muku umarni. To ai kisan da shiga yaƙi da sun ma kuma ai littafin bai yi ba, nan kuma ku imani da shi ba kenan. Afatuminuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd. Fa yi imani da shashin littafi wa ku imani da shashi ba. Allah ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ba abin da ya zama sakamako ga wanda yake aikata irin wannan daga cikin sai kasanta a cikin wannan rayuwa ta duniya. Za ku kunyata tunda haka kuke yi. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Amma an tambayi Ubangiji cewa to yanzu idan aka kunyata su suka samu kaskanci din, shikenan an musu haddi, in sun je lahira kuma lafiya nan Allah ce a wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab. In an je lahira kuma za a mai da su cikin mafi tsananin azaba. Wannan ba haddi ba ne ba. Mu ko addinin musulunci idan mutum yayi abin da Allah ya sa cewa in yayi, kamar mutum a ce yana da aure yayi zina, in aka jefe shi ya mutu, in ya je zai haɗu da Allah yana mai karɓarsa. Haddin nan ya zama kafarar laifinsa, Allah kuma ba zai kama shi da laifi ba, domin Allah ya girmama, Allah ya fi karamci akan cewa a yi maka azaba a nan kuma ya maka azaba a duniya, a lahira ba za a yi ma wannan ba. To amma Yahudu ba haka ba ne, a nan za a yi musu domin za su zama makaskanta, za a kunyata su, za a yi musu kaza, kuma an yi din. Kuma aka ce wa yawmal qiyamati, in sun je ranar alkiyama, yuraduna ila ashaddil azab, za a mai da su cikin azaba mafi tsanani. Wa wallahu bighafilin amma ya'malu amma ta'malu ko amma ya'malu bil ya'i wa ta'i duka kafa. Amma wannan dai idan awar shi ne amma ya'malu na guda uku ce a alqur'ani, wannan shi ta biyu. To fara ma. To shine da haka Allah ya ce shi ba marabkani ba ne da abin da bayi suke aikatawa. Mutum yayi a hankali, wannan kalma ko mai ban tsoro ce ga kowa ma. In har Allah bai rafkana ba, wato kenan Allah yana sane da duk abin da ake yi, ba wata zarra a duhu ko a fili ko a me da zaka yi, kawai ana ganin ka. A wannan abin tsoro ne har ga mumini ma. Dan Allah shi la taqumu sinatun wala nawma, ko gengedi baya ɗaukar sa, bare kuma bacci. Haka ashe ba gafala kenan.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah ya ce ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah wala yukhaffafu anhum al-'adhab wala hum yunsarun. Waɗanda aka lissafa a baya an yi maganar waɗanda Yahudawa daidai a cikin maganarsa ake. Yahudawa su ne waɗanda suke kafircewa waɗansu ayoyi na Allah su imani da ayoyi na Allah wasu daban. Duk ayar da ta ci karo da abin da ransu yake so, wannan fa ba imani da ita a rannan. Duk ayar da ta yi musu daidai, to rannan za su imani da ita. Shi sa Allah ya ce afatakfuruna bi ayatin lahi bi ba'd, afatakfuruna bi ba'd, afatuminuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Za ku yi imani ku kafirce wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma ku yi imani da shi. Allah ya ce to ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil adhab wallahu bighafilin amma ta'malun. Sai ce ulaika alladhina taraw al hayata dunya. Idan kana neman waɗanda suka sai da rayuwarsu gaba ɗaya ta duniya wadda Allah ya tsara ta bawa ya nemi lahira da ita, ita kuma suka ce to wannan duniyar da ake neman lahira, mu lahirar, wato lahirar ta zauna, ba ma neman ta, duniyar ita muke nema kaɗai. Sun sai da rayuwarsu ta lahira. Allah ya shiryo mutane ne. Wannan shirin da kuke gani muna ciki na rayuwar duniya gaba ɗaya ba shi ne makasudi ba. Yanzu kai ne ka bar Kano za ka tafi Abuja, to daga lokacin da ka bar Kano ɗin, garin da kake daga shi kenan, ka shiga Zaria, ka shiga Kaduna, duk ya sunanka. Sunanka matafiyi, kuma kana da target inda ka nufa Abuja. Zaria ratsawa kai, Kaduna ratsawa kai, wani gari da zai kan hanyar Abuja duk ratsawa kai. Sunan matafiyin da kan dosa Abuja. To duk wanda ya baro ainihin daga inda muke. To Malam Sani, ya sunan daga inda muke ne? Tunda dai yanzu da muka zo duniya ba a nan aka kera mu ba, akwai daga wani wuri. Duk wanda za a haifa a duniya haihuwarsa ake yi, ma'ana ɗauko shi ake yi a rai, a matsayin rai, a zo a gina gangan jiki da za a cusa wannan ran a ciki. To daga inda muke, akwai daga inda muke. To daga inda muke nan ne kamar kana. Yanzu nan idan mutum shekara wato akalla zai 50 ko 60 a duniya, in ya 10 ko 20, to wataƙila kaga ya wuce Zaria ya kusa zuwa Kaduna. Eh, idan 50 za ka yi kan shekara 40 ka shiga wajen su Suleja ɗin nan. Haka ne ka kusa tafiya, tafiya kake yi. To don haka Imam Ali dan Abi Talib ya ce ad-dunya ma'baratun fa'baruha. Gada ce kawai kuke haurewa, tafiya kuke yi. Ku maza maza ku karasa inda za ku. To idan kun ga ashe kenan lalle mutum ɗan duniya a duniya kawai matafiyi ne. To sai tun daga inda ka nufa can sai suka ce mu can ɗin ba ma so. A ba mu kuɗin mu na can ɗin, abin da za a ba mu a can a ba mu a nan. Ishtarawal hayatad dunya bil akhirah. Sun yi musanya rayuwarsu ta lahira da duniya. To Allah ya ce shikenan, ai lahira ba fasa zuwa za a yi ba. Za su zo lahirar. Kuma a wannan lokacin suke da buƙatar irin wannan rayuwar ta lahira wanda ita ce ta dindindin. To la yukhaffafu anhum al'azab. Idan muka danke su a wannan ranar, inji Allah, ba za a saurara musu ba, ba sauƙaƙa azaba. Wala hum yunsaruna, kuma ba wanda zai ƙwace su. Wane mutum? Allah ne ya kama, sai kuma waye kwatar? Babu. A nan ne ake neman Allah ya karɓe ka, ka bi hanya ta daidai. In ka je lahira shikenan kana da masu kwatarka, ga su annabi nan sallallahu alaihi wasallam. Saboda a nan ka yi imani da Allah na Muhammadu, annabi Muhammadu. Shikenan ga Qur'ani nan, ga mu'minai nan, ga ƴaƴanka nan ma. Dan wasu ƴaƴansu ne za su cece su. Da an ce kamar yadda ya zo a ingantaccen hadisi, waɗansu yara waɗanda suka mutu suna ƙanana, dama can suna cikin renon Annabi Ibrahim can cikin aljanna. Idan aka tashi alkiyama aka kuma ce to mu ba mu ga iyayenmu ba. Yaro sai ya tumbure ya ce shi ba zai shiga aljanna ba sai an zo da ubansa. To inda uban ya mutu da imani sai a ce je ka kamo shi, je ka nemo shi. Wataƙila yana can yana kurɗe-kurɗe a wani wuri. Allah ya taimake shi ɗan ya kamo hannunsa shikenan, so sai su wuce aljanna. Kaga an ba ɗansa cetonsa. Wannan fa duk sai inda imani, sai inda imani. Allah ya kashe mu da imani. To
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah ya ce wal qad atayna Musa alkitaba, haqiqa mun ba annabi Musa littafi, at-taura kenan, wa qaffayna min ba'dihi bir rusul, bayan mun aiko annabi Isa zuwa Yahudawa, wato kamar kar a ce waɗannan mutane ko anya an samu mai ja musu kunne, mai gaya musu daga Allah. Allah ce imana mun aiko annabi Musa a wurin su, ko mun ba shi ma littafi. To bayan annabi Musa ma yayi rayuwa ya tafi, qaffayna min ba'dihi bir rusul, mun bibiyo bayan annabi Musa da wasu manzannin, rasulan ba'da rasulin au isra rasulin. Wannan annabi ya zo da rayuwar wannan annabi ta kare, sai a ce ga wani annabin nan, duk kuma ga su banu Isra'ila. A shi yasa suke takama cewa ai su jikokin annabawa ne. Su annabawa ana al'umma ce annabi ɗaya in ya shuɗe shi kenan an gama da aiken nasu. To su annabawa duk suka yi kuma duk nasu ne. To har suke takama da wannan. To su ba su san cewa ba abin takama ba ne. Ai ba abin takama ba ne an aiko musu annaba. Ai yanzu ka yi takama da cewa sojoji sun cika unguwarku. Da Allah fa. To ai su annabawa ana aiko su ne saboda idan zukata da jama'a sun lalace, su zo su yi gyara. An fahimta ko? To lalacewa banu Isra'ila kisa annabawan suka yi yawa ai. Kaga ba wani cin karo ba ne ba. Annabawan yanzu ka taba jin an aiko mala'ika annaba? Ko a cikin irin mala'ikan ne a ce ga annabi, ga annabi, ga mala'ika amma shine manzon mala'iku?
Ai lafiya lau suke su, ba su bata ba, bari a aiko musu manzon da zai gyara su. Daidai da ma suke tafiya. Da haka ashe yawan annabawan yawan ɓannat ce ta jawo. Mu yanzu kaga annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ya wadace mu, ya ishe mu. To da haka ba wani abu ba ne wannan. Allah ya ce to annabawa mun aiko musu su kuma kafaina ban ba da bi rusul, bayan Annabi Musa muka bibiyar da annabi bayan annabi wa atai bi rusul. To afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum istakbartum. Sai Allah ya ce yanzu kun yi girman kai, domin a nan istifhamu yana makala da istakbartum. A takabbartum dan istakbar a nan ba babun ba istafa'ala ba ne ba tafa'ala ne. Istafa'ala ne dai ya zo ma'anar da ma'anar tafa'ala dama kuma yakan zo haka. Yanzu kun yi girman kai, kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum, kowane lokaci manzo ya zo muku da abin da ranku bai yi daidai da shi ba, sai ku yi girman kai, shikenan sai ku ce ba za a bu ba. Wato kamar su banu Isra'ila ba ma su ne ake zuwa wa da tsarika daga Allah ba, a'a su suke zo su ba su nasu tsarin, har annabawa ma su bi. An gane? To an tsallake. Wa atayna Isa mana Maryam bayyinati, mun ba wa annabi Isa albayyinat, shine mu'jizoji. To kaji, wato ka duba salo irin na Alqur'ani. Ina son ya zama musamman ƴan uwana ɗaliban ilimi su dinga kallon irin salo da balaga da Qur'ani yake tafiya da shi. Shi yasa wani lokacin bana iya ɗan haƙuri sai na tsaya a wani wurin na ga yanda muka gane gaba ɗaya. Wato Allah ya ce mun aiko Annabi Musa, sannan bayansa mun bibiyar da manzanni. An ji wannan? To shi kenan. To bayan Annabi Musa, annabi Isa ba yaushe ya zo shi? Bayan annabi Isa, bayan Annabi Musa. Ba shi ya zo ba? To cewa mun bibiyar da manzanni bayan Annabi Musa, annabi Isa bai shiga ba? To me yasa aka sake zaro shi aka ce kuma wa atana Isa bana bayyinati? Su sauran ba a zaro su ba. Aka sake fito da annabi Isa shi kadai, aka ce shi kuma annabi Isa mun ba shi mu'jizoji. Ana so a nuna cewa duk annabawan da suka zo bayan Annabi Musa, to sun yi amfani da shari'ar Annabi Musa ne. Da littafin da aka ba Annabi Musa, da ita da shi annabawa suka yi ta hukunci. Ya ko bi annabiyuna. Ba haka annabi Allah ya faɗa wani aya ba? Annabawa sun yi aiki da attaura ta Annabi Musa da yawa. Shi ko annabi Isa littafi sabo aka ba shi, sa aka ware shi to. An ba shi sabon hukunci, sai dai an zo da wani gyare-gyare a cikin littafinsa wanda zai musu gyara. Shi ne dai abin da ya zo wanda ya yi ruwa da su banu Isra'ila, amma ya da nasu manhaj ɗin daban, sai annabi Isa. Shi sa aka zare shi, aka ce wa atana Isa bana Maryam al-bayyinati. Mun ba wa annabi Isa al-bayyinati mu'jizoji kamar raya matacce an mutu ya ce a tashi. Allah ya raya ka da izinin, ya raya ka da izinin Allah. Ko ba lafiya ya ce a warke yanzu, ba wani shan panadol ba abin da zaka sha amma ka warke.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.